Rayuwa na wata rahama da Allah ya wa bayinsa, zaka tarar da idan Allah ya jarrabi mumini da wani abin da baya so, Allah maɗaukin sarki ya masa wani rahama a tare da shi a cikin zuciyarsa wadda wannan abin rashin daɗi baya kiɗima shi. Shi yasa manzo Allah yake cewa ajaban li amril mu'min, kai al'amarin mumini abin mamaki, inna amrahu kullahu lahu khair, al'amarin mumini gaba ɗaya alkhairi ne, wala yakunu dhalika illa fil mu'min, ba wanda yake samun wannan sai mu'min. Ina sabatu sarra shakara fa kana khairan lah. In abin alkhairi, abin murna, abin farin ciki ya same shi, sai yayi murna, wannan murnar sai ta zama masa alkhairi. Ya gode wa Allah, yayi murna, ya gode wa Allah, sai ta zama masa alkhairi. Wa yana sabatu darra, idan wani abu kuma mara kyau ya same shi, sabara, sai yayi haƙuri, ya san haka Allah ya hukunta, fa kana khairan lahu, wannan haƙurin sai zama masa alkhairi. Da haka shi bai asara kawai, ya samu alkhairi, ya gode, Allah ya ƙara masa. Wa yata'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Allah ya ce ubangijinku yayi shela cewa in har na baku abin farin ciki kuka gode min, Allah ya ce ni kuma na alƙawari sai na ƙara muku. In na baku abin alkhairi sai kuka yi butulci, kuka ƙi gode min, Allah ya ce to azaba ta tana nan mai rice kuma tana jiran ku. Da haka shi Allah abin da yake so ne in ya baka ka gode mai, in ka gode mai shi kuma Allah sai ya ƙara ƙara maka. Idan kuma ya jarrabe ka na abin da baka so, to ka yi haƙuri, ka yi istirja'i, ka nemi mafita a wajen Allah. Allah kuma ba zai ƙyale ka ba, sai ya kama ka mafitan. Ummu Salama lokacin.